Mata na aura ko a baya, gaskiya ustaziya sai kin gyara. Irin ƙorafi da bincike ya nuna wasu mazaje na yi kenan ga wasu ustazan mata da suke zargin cewa tsananin soyayyarsu da saka hijabi na hana su nuna tsantsar soyayya ga mazajen aurensu wajen canja shiga da sauran abubuwan soyayya na zamantakewa. A cewar Imrana Umar daga jihar Katsina, babu abin da ya fi auren mace mai tarbiyya da addini, domin kuwa za ta ba yaranka tarbiyya mai kyau. Sai dai matsalar ɗaya ce tak, zafafa addini a cikin zamantakewar da wasu suke yi, inda suke mantawa da mijin aurensu. A cikin zargin nasa ya ce, za ka fita ka dawo ka iske ustaziya ta yi kwalliya, amma ta kuma ta ɓoye kwalliyar da hijabi, sannan kuma tana jin nauyin saka ƙananan kaya ta tsuke, wanda duk wani namiji yana buƙatar ya ga matarsa na masa irin waɗannan abubuwan. Sai dai wata ustaziya da ta buƙaci a sakaye sunanta ta shaida wa DW Hausa cewa ita a ganinta rashin fahimta ne ya sa wasu mazan yin wannan zargi, domin duk yarinyar da ta samu cikakken ilimi na addini to ta san menene haƙƙin miji, kuma idan har ka ɗora ta a hanya na irin shigar da kake so ta maka, to za ta maka ko don kar ta saɓa wa ubangijinta. Malamin addini Malam Saubani ya ce babu karatun da ya koya wa mace zamantakewar aure kamar addinin Musulunci. Don haka ya kamata a ce duk wata mace da ta samu ilimin addini ta sani cewa kalamai masu daɗi, shigar ɗaukar hankali da sauran kisisina sun rataya a kanta ta yi su don ta kawar wa mijinta ido daga kallon wasu a waje. Sa'an nan ya yi kira kan cewa ya kamata mata ustazai masu tasowa su sani cewa akwai inda addini ya nuna ana iya rage abubuwa da dama saboda miji sakamakon darajarsa. Ya lamarin yake a wajajenku? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.